Kafin nan ina da saƙo, saboda nan majalisi ne na isar da saƙo. Akwai waɗanda suka yi maganganu kuma muna da amsa. Kafin mu shiga cikin karatu sai mun yi martani. Idan rayuwa babu raddi, babu rayuwa. Saboda haka saƙo ne muke so ta kewaya. Mun ji maganganun masu maganganu, amma za mu yi magana ne da masu hankali a cikinsu. Ka san shi ɗan bid'a bayi da kan gado. Yawa, saboda babu inda za a yi ka samu ɗan bid'a mai hankali, ba zai yiwu ba. Da ai da hankali da ba zai yi bid'ar ba. Wannan shine. Saboda haka sako za mu isar kafin mu shiga cikin karatu, sai mun isar da sako. Masu ƙananun maganganu da masu zage-zage da masu inkari akan irin mutuwan da malam yayi, wayannan nake so in isar musu da sako daidai. Ka san suna da wasu allolinsu guda biyu, su ne wato ainihin Dujal Shehu Tijjani, Iblis Shehu Inyasi. Duk ina da dalilin da yasa nake gaya musu wannan sunan, saboda sharrin wannan al'umman da kake gani wallahi na jikin wayannan mutum biyun. Sharrin da yake gudana a arewacin Najeriya da bala'in da aka sa mutane a ciki, duk idan ka je ka kewayo karatu sai ka samu yana da alaka da wayannan mutanen. Sufiya sharri ne ga al'umman musulmi. Shi yasa ita sufanci da kake kallo malamai ba su taba daga mata kafa ba. Za mu zo mu yi bayani a cikin aqidatu tauhid, da ka ji yadda malam ke bayani, bai daga kafa ko na minti ɗaya akan sufayi. Me ya dalili? Saboda su ne mafi sharrin wayannan al'umma. Su suka bata komi, su suka wargaza komi, kuma su suke jawowa dukkanin wata fitina idan ta fata so ka kewaya ka je ka samu, da ka samu fasinjojin daga cikin su ake ebowa. To saboda haka shi yasa a nan muke so mu mai da martani. Bari mu fara da Allahn su number 1 din, shine Shehu Tijjani. Mun ji waɗanda suke magana da musu da musayya akan maganan husnul khatima da muke kyautata zaton malamin mu yayi. Wallahi muna kyautata masa zato, amma ba aqidar mu ba ne mu fito mu ce kai tsaye wani malami cikin malaman Ahlus sunna dan aljanna ne. Wannan ba aqidan Ahlus sunna ba ne, saboda wahayi ya riga ya yanke daga sama. Amma wannan ba zai hana mu mu ce muna kyautata zato wa malam ba. Wannan shine abin da musulunci ya koyar da mu. Kamar yadda wannan ba zai hana mu ce muna muna na zato wa Shehu Tijjani ba. Haka abin yake. Yawa, to sai ka auna kalan mutuwan ka yi comparative, zaka saka a mizani ka duba ka gani da wancan mutuwan da wannan mutuwan, sai ka auna ka ga waye fi kusanci zuwa ga Allah. Wannan littafin littafi ne na Maulud Al-Qutbur Rabbani, shine Shehu Tijjani, daga aihuwarsa zuwa mutuwarsa. Sun yi ishara akan cikin mutuwarsa yayi mutu, shi yasa za mu tuna musu, sai su auna su gani da mutuwarsa da kalan irin mutuwan da shi malam yayi, wannan aka fi kusantawa, ya fi kusa zuwa ga rahama da kuma samun rabo a wajen Allah subhanahu wataala. Mun sani hadisi ingantacce ya inganta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana akhira kalamihi la ilaha illallah, ya ce dukkanin mutumin da ƙarshen maganansa ya dace da la ilaha illallah, manzon Allah ya ce dakhala aljanna, ya ce ya shiga aljanna. Kaji kenan, ba fa zai shiga ba, ya shiga aljanna, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan littafin yayi bayani da ya kawo da yake cewa wasafara radiyallahu anhu, wai shi wannan Shehu Tijjani yayi tafiya bayan ya gama tijwal ɗinsa na nemo hanyoyi na tafiya akan shirka. Saboda haka yayi tafiya har ya zo zuwa wani gari, ba'da zalika ila Madinati Fas, ya zo wani gari da ake kiranta da suna garin Fas. Saboda haka ƙarya suke da suke ce ya mutu a Madina, ba a Madina ya mutu ba. A ina ya mutu? A garin Fas ya mutu. To amma da ka ji wasu daga cikin suna cewa wai ya mutu ne a Fas. Hatta laqiya rabbahu fi subhi yawmil khamis, ya rasu a safiyar ranar Alhamis. Shi wa ne kenan? Shehu Tijjani. Ka ji safiyan? To shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam me ya ce a hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito? Wanda ya mutu a daren me? Ranan ko wunin a'a, wanda ya mutu a daren Juma'a, wunin ko Juma'a ko kuma mene? Ko daren da ya kasance daren Juma'a ko wunin me? Ko wunin Juma'a. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hakika an dage masa fitinan me? Kabari. Akwai alamisa a ciki? To wannan kenan.
Yawmul khamis, a ranar Alhamis, asabi ashara min Shawwal, wanda ya dace ne da ranar 17 ga watan Shawwal. Ka gani a watan me nake nan? A watan Shawwal. Wannan kenan. Suka ce ya rasu ne wai bayan sallan asubahi. Sun mabbaja ala janbihi al-ayman wa talaba ma'an. Bayan ya kwanta a ɓangarensa sai nemi a kawo ruwa. Fashariba minhu. Wannan Shehu, mutuwan Shehu Tijjani ne wannan. Fashariba minhu, sai ya sha. Sun ma'ada ittija'ahu, sa'annan sai ila ittijaihi, sa'annan sai ya koma ya je ya kwanta. Kaji fasa'ida ruhuhu, kawai shikenan sai aka nemi ransa aka rasa, ya mutu. Wannan shine abin da suka kawo kenan. To kaga wannan mutuwar idan ka ɗauke ta tana da wani alaka da wani abu na wa'azi a ciki, ko wani karatu, ko wani alama na husnul khatima. Kaga alamu na gwada mautul fuji'a ta zo masa. Ina fata an gane. Abinda nake so yan dariƙa su gane shine lallai Shehu Tijjani bai mutu a ranar Juma'a ba. Lalle Shehu Tijjani fa bai mutu a ranar Juma'a ba. A Alhamis din ma fa da safe ya mutu. Me alakarsa da maganan da manzon Allah ya yi akan rahaman da ake samu a ranar Juma'a? To wannan kenan. Wannan fa na hika an barnan da ya yi ta, sharrin da ya yada, fitsarancin da ya wato ainihin yada a cikin addini, yadda ya jujjuya abubuwa na addinin musulunci, wanda mun zo bayani akan aqida da ku ji, wanda wannan addinin da Shehu Tijjani ya zo da shi addini ne mai cin zaman gashin kansa, ba aqida ba ce, addini ne. Ya kamata mutane su gane wannan. Ɗariƙan Tijjaniya ba wai zallan aƙida ba ce, addini ce mai cin zaman gashin kansa. Dole ne mutane sun gane wannan karatun tukunna. Ka ji babban gogon yanda ya mutu? To ka ji mutuwa ce wacce ba ta da alaka da rahama ko kuma wani samun ko ta alama na ci gaba. Ka ji wannan? Wannan ba fa littafin mu ne wanda mu muka rubuta ba, littafi ne nasu, su suka rubuta da hannunsu. Mu dai namu saya da karantawa. Mun gama dawa da Dujal, sai mu dawo kan wane? Kan Iblis. Shi wannan, ka ɗauki wannan littafin Hayatu Gausi Zaman. Hayatu Gausi Zaman nawa ne? Nawa? Na Inyasi. Da kansu da hannunsu suka rubuta yadda ya mutu. To bari mu ji shi mutuwarsa yana da alaka da irin bakar maganan da kuke auno wa ɗaliban Dutsen Tanshi, ko a'a? To bari mu ji ya ya mutu. Ya kawo a cikin littafin a shafi na 37, shi da jikansa Hassan Cisse, ya ce lokacin da mutuwa ta zo masa sai ya nemi shi Shehu Inyasi, ya ce sai ya nemi wa tsaituhun labana, ya nemi in kawo masa nono zai sha, wal ataya da ataya, wa sharibahuma, sai ya sha su. Sun mabbaja'a, shi ma sai ya kwanta irin mutuwan, irin kwanciyar dawa da mai gidansa ya yi. Yawa wa nama ya bacci, walam yastayqiz, bai tashi ba illa ba'da nisfin nahar, sai da rana ta zo tsakiya. Wani lokaci rana ta yi zafi kenan. Kaga lokacin da manzo Allah ya ce ma iza shtadda al-fayhu, yace fa abridu ani salat, ko idan rana ta yi zafi manzo Allah ya ce ku sanyaya sallan ku. To shi a daidai wannan lokacin tashi mutuwar ta zo masa. Fastawa, sai ya zauna jalisan, a zaune, daidaita a zaune. Wastaqbala alqiblata, a ƙaryansu ya fuskanci wai alqibla. Wa ada ila tijaihi, sai ya sake komawa ya kwanta. Yana komawa ya kwanta, cewa yake ya kulu, yana cewa ya rabbi, ya ce ya Allah, ya Allah, khamsa daqa'iq, Allah ba da minti 10, minti 5 dai Allah, minti 5 kawai. Sai suka neme shi suka rasa, ya mutu. Malam, minti nawa? Minti 5. Wannan ita ce kalmarsa ta ƙarshe. Minti 5 ya nema, kuma a cikinta ya mutu. Mu kuma malaminmu, wallahi daga bakin da ba zai yi ƙarya ba, wallahi summa tallahi summa billahi, yadda na yi imani da ina zaune a nan, wallahi malam ya furta kalmar shahada. Idan kuma ka ce ƙarya ne, an tura maka saƙon mubahala, ka fito. Fa man hajjaka fihi min ba'di ma Ja'aka min al-ilm fa qul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kazibin. Duk wanda ya ce ba da la ilaha illallah ya mutu ba, ka turo da mubahala daga inda kake. Duk wanda ya ce ranar Talata ya rasu muka ɓoye, Allah ya la'ani mai karya mu da kai. Idan ka rufa mana asiri a wannan ranan, ko a majalisin nan akwai wanda ya sani ya ɓoye, shi ma Allah ya la'ane shi. Kai idan ka ɓoye baka faɗa ba, Allah ya la'ane ka. Wannan shine saƙon. Saboda haka da wannan ya mutu, yawa, da wannan ya mutu, ya rabbi khamsa daqa'iq, kuma khamsa daqa'iq din Allah ya bashi. Yawa, khamsa daqa'iq din ya samu. Wannan kenan. Wannan ba mu muka rubuta ba, ba mu muka rubuta ba, rubuce ki a cikin littafin ku. Wannan kenan. To bari ka ji, ka ji wannan. Idan kun ce wannan hujja ce wacce idan ya mutu da ya rabbi khamsa daqa'iq, ba mu da damar mu ce dan wuta ne ko dan aljanna, sai dai aikin sa a yi masa hukunci, aikin shi ya kai shi. Haka ne? To amma ai sai da ya jaddada wani addini kafin ya mutu a cikin littafin kuma. Ka taho shafi na 38, Hassan Cisse yake ba da labari, ya ce ina zaune sai Inyasi ya kira ni. Qultu, nace masa labbaika, na amsa kira. Qala li, ya ce mun fa'alam, ka sani, sanar da duniya, bi anna kulla shay'in lahu haqqun, kowane abu yana da hakkinsa. Fatu'ti kulla dhi haqqin haqqahu, ka ba ma kowane abu mai hakki hakkinsa. Fa inna tijjaniyata, ya ce lalle ka sani addinin Tijjaniya, laha shurutun, tana da sharadi, batiniya na ɓoye, wa zahiriya da na bayyane. Almar'u la ya'lam, mutum baya iya sani, hal khata'a zahiraha am batin aw batinaha, shin yayi kuskure akan zahirinta ko akan batininta? Yace ba ya iya sani. Yace amma kafin in mutu, in ji wa? In ji Shehu Inyasi. Yace kafin ya mutu, ya ce wa jikansa Sisi, ya ce ga wani kalma da dan faɗa, maimaita mu in karɓe shi. Yace duniya ta shaida, in ji Shehu Inyasi, ya ce ana tijjaniyun, ya ce zai mutu ne yana ɗan addinin Tijjaniya. Kaji ba fa musulunci ba. Yace zai mutu ne yana ɗan addinin Tijjaniya, haka ya faɗa, kuma wannan akan wannan ya tafi. Yace la a'lamu khata'atu am sadattu, shin dan iya ba zan iya ganewa na yi kuskure ne ko na yi daidai ba. Fa inni uhibbu an amuta tijjaniyan, ya ce domin shi yana so ya mutu ne a batijjani ba a musulmi ba. Wannan abun fa kafin ya mutu da kamsa da gidan ya faɗi wannan, kuma ya jaddada addinin. Addini ne ya karɓe ta mai cin zaman gashin kansa ya jaddada. Yawa, kaji wannan? Yace bayan haka wa uhibbu an yahshurani rabbi ma'a Sheikh Tijjani. Abin da yake so shine Allah ya tashe shi tare da annabinsa, Allahnsa Shehu Tijjani, ba manzon Allah ba. Akan wannan ya mutu. Har kuna da bakin magana ku da kuke da wa'annan khuza'abalat din a cikin littattafan ku? Ku iya wa bakin ku, dan yanzu lokacin rufin asiri ya kare muku. Allah ya sa mu dace. Saboda haka wannan shine takaitaccen sako da nake so in isar mana, saƙon ta'aziyya da kuma mai da martani wa 'yan uba. Allah madaukakin sarki ya sa mu wanye lafiya. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu, ya shiryar da su gaba ɗaya. Mu mun sani abin da muka sani tabbatacce shine malam muna kyautata masa zato. Abubuwa da wasu suke na wuce iyaka, a ce an yi kaza, a ce an yi kaza, a ce an yi kaza, wannan ya saba manhajin Ahlus sunna. Idan mutumin kirki ya rasu, tatabu na asar ɗinsa, a dinga ƙoƙarin ana shigar da guluwi akan wani abu, ya saba manhajin Ahlus sunna. Ka duba littafin Sharhu Masail Jahiliya na babban malami Ash-Shaykh Al-Allama Sheikh Fauzan Al-Fauzan, ya yi ishara ya ce ittiba'ul asar akan abin da ya shafi salihan bayi waɗanda ake kyautata musu zato, a ta kawo wasu abubuwa ana ta maganganu, ya ani na ce kaza, ko kuma a mun ga cikin kabarinsa ya zamo kaman teku, mun ga wajen yana damshi, mun ga kaza. Wannan ba manhajin mu ba ne mu Ahlus sunna. Ina fata an gane. Iyaka alhamdulillahi mu mun san me yayi, kuma duniya ta shaida. Wallahi iya jana'izansa kawai wallahi wa'azi ne, kuma jana'izan ta tabbatar da cewa Maganan Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu ahli sunnati wal jama'a gangariya, yake cewa, ya ce bainana wa bainakum yawmul janaza. Abin da ke tantance mu tsakanin mu da ku shine ranar janaza. Kuma wallahi an gani, mu mun gani, su ma sun gani ko yawa. Wallahi ko daga cikinsu aka ce mutum zai samu wannan jama'an a ce Allah madaukakin sarki ya baka, falillahi alhamdu, baka ki yanzu ka tafi ba. Saboda haka mu ba za mu faɗi komai ba sai abin da Allah ya yarda da shi. Hadisi ya tabbata cikin al-Musnad Imam al-Hakim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yake cewa idan Allah madaukakin sarki ya karɓi ran bawa, Allah yakan turo mala'iku su zo gidan da aka yi wannan mutuwa. Za su zo su duba su koma, sai su ce wa Allah subhanahu wa ta'ala, su kai masa saƙo. Allah zai tambaye su, ya ce musu kun je kun karɓo ran ɗan bawa na ko kun je kun karɓo ran bawa na wanda mutane suke son sa, suke ƙaunansa? Sai su ce eh ya rab, amma ba mu karɓa ba sai da mene? Sai da umarninka. Allah ya ce musu kabattum samarata fuadihi, kun je kun karɓo kwanciyar hankalinsu da nutsuwansu, suna buƙatan malaminsu ya zauna ya karantar da su, amma yau babu shi. Sai su ce eh ya Allah. Sai Allah ya ce ma mala'iku, ya ce musu to madha qala abdi, menene abin da bawana ɗalibin nan da aka karɓi ran malaminsa me ya faɗa lokacin da aka yi masa mutuwa, me kuma ke yi bayan nan? Sai su ce hamidaka wastarja'a, ya Allah mun samu ne suna godiya wa Allah, suna cewa alhamdulillah, sannan bayan haka suna ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan godiyan da kuka yi, alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, idan an kira za a yi ta'aziyya wa iyalai ko wa ɗalibai, sai su ce alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah madaukakin sarki zai ce to Ibnu li abdi baitan fil janna, ku je ku gina ma wannan bawan katafaren gida a gidan aljanna, wa sammuhu baital hamd, ku kira gidan sunan gidan alhamdulillah. Saboda haka muna fatan Allah madaukakin sarki ya ba wa malam wannan gida, ya kuma ƙara masa da wanda ya fi wannan. Lokacin da kuka yi godiya, Allah madaukakin sarki ya faɗa wa qul alhamdulillah, Allah ya ce sa'urikum ayati fata'arifunaha, da sannu in kun yi godiya, Allah ya ce zan gwada muku ayata. Kuma wallahi mu mun ga aya tun daga mutuwan izuwa yau, ayoyi da yawa suke bayyana. Ko kun san akwai da'awa da saƙon da bata isa cikin wani ƙauyen ba sai bayan rasuwan malam? Rasuwan yadda yake raye ake yake tara abokan gaba, ake zaginsa, ake cin mutuncinsa, wani sanadin rasuwan ne sanadin shiryarsa. Ya ce mutumin nan yadda ya tara abokan gaba haka, kuma aka Allah Maɗaukakin sarki ya tara masa mutane haka, ya ce lalle na yadda ridan nasu ga ya tallatu durak. Yaddan mutane wani abu ne wadda har ka mutu ba za ka neme shi ba, ka nemi yardan Allah. Malamai 'yan ado, ulama'u daula, sun ga aya a ƙasa. Ƙoƙarin gamsar da mutane baya sa ka samu mene, ka samu yabo na ƙwarai. In da ka tsaya ka karantar da tauhidi, ka tsaya ka karantar da tauhidi. Idan da ka tsaya ka karantar da aƙida, ka tsaya ka karantar da aƙida. Wannan Allah madaukakin sarki shi ke tarawa. Bainana wa bainakum yawmul janaza. In kana so ka tabbatar da aikinka Allah ya karɓa, a jira ranar janazanka. Wannan shine saƙon magabata na ƙwarai. Wallahi wa'azi ne ga malamai, wa'azi ne babba ga malamai, amma mai hankali ke ganewa. Yawa.